الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهدي ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma badu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Kamar yadda aka saba a cikin wannan wata mai albarka na Ramadana, muna haɗuwa a wannan masallaci mai albarka don gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma. Wannan kuma shine majalisunmu na 11. Yau muna 11 ga watan Ramadan, shekara ta 1444 bayan hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina. Wannan kuma ya zo daidai da 2 ga watan 4, shekara ta 2023 miladiya. Idan ba manta ba, har yanzu muna cikin Suratul Shura. Jiya mun aje karatu a ƙarshen aya ta 43. Da haka yau insha Allah ta'ala za mu tashi a aya ta 44. Aya ta 44: wa man yudlillahu fama lahu min waliyyin min ba'di.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يضلل الله فما له من ولي من بعده، وترى الظالمين لما رأوا العذاب يقولون هل إلى مرد من سبيل.
Na'am. Allah subhanahu wata'ala a wannan ayar zai sanar da mu cewa abin da duk ya so shine abin da yake faruwa. Sannan duk wanda Allah ya shiryar da shi, to ba wanda zai iya batar da shi, kamar yadda wanda Allah ya batar, to baka da wanda zai iya shiryar da shi. Da haka Ubangiji ta'ala ya ce: wa man yudlillahu fama lahu min waliyyin min ba'di. Duk wanda Allah ya batar da shi, to fama lahu min waliyyin min ba'dihi, baya da wani majibinci koma bayan Allah. Ma'ana, ba wani mai shiryar da shi koma bayan Allah. Ai ahadun yatawalla hidayatihi ba'da idlalillahi iyahu. Ba wanda ya isa ya shiryar da shi bayan Allah ta'ala ya batar da shi. Ashe kun ga wannan ya nuna shirya a hannun Allah take. Da haka mu nemi shiryar Allah, sai ya shiryar da mu. Watar zalimina lamma ra'awul azaba yaquluna hal ila maraddin min sabil. Sannan Ubangiji ya ce: watar zalimina, zaka ga azzalimai, lamma ra'awul azaba, yayin da suka ga azaba, yawmal qiyamati, ranar alkiyama kenan, bi amma tu ala zulmi, ya zamanto sun mutu akan zalunci, summa zahara lahum jaza'uhu, sannan sai aka bayyana musu da sakamakon wannan zaluncin nasu. To a lokacin nan za ka ga azzalimai, lokacin da suka ga wannan azabar, ya ƙuluna, suna cewa, hal ila maraddin min sabil, shin ko akwai wata hanya ta komawa ila duniya, zuwa gidan duniya, min sabilin, akwai wata hanya wadda za a bi a koma duniya? Kenan suna kallon azaba sun gane cewa abin da suka yi a duniya ne bai yi kyau ba. To wai sai suke cewa, shin ko akwai wata hanya, suna tambayar, shin akwai wata hanya wadda za mu bi mu koma duniya, ta yadda idan mun koma duniya ɗin nan Za mu yi aiki na ƙwarai, ba za mu ƙaryata Alƙur'ani ba, za mu ƙaryata manzan Allah ba. Kunga wannan ya daidai da abin da Allah subhanahu wata'ala ya faɗa a wata aya: walau tara idh wuqifu 'alan nari faqalu ya laitana nuraddu wala nukazziba bi ayati rabbina wa nakuna minal mu'minina. Allah ce da za a ga azzalimai lokacin da aka tsayar da su akan wutar jahannama, faƙalu, za ka ji suna cewa ya laitana, ya kai cona, nuraddu, ina ma da a ce za a mayar da mu gidan duniya, wala nukazziba bi ayati rabbina, ba za mu karyata ayoyin Ubangijinmu ba yanzu idan an maida mu, wa nakuna minal mu'minina, za mu sama daga cikin muminai. To wannan azzalimai kafirai kenan za su yi wannan nadamar a filin kiyama lokacin da suka ga azabar Allah. Za su ji ina ma da a ce za a dawo duniya, to da za su gyara ayyukansu. To kaga a nan kai wa'azin da za ka ɗauka a nan, shi wannan wanda zai wannan maganar kaga ya riga ya je lahira, kaga lokaci ya riga ya ƙure masa, da na sani yake ina da za a ce za a dawo. To kaga kai kuma yanzu baka tai lahirar ba tukun, kaga kai yanzu kana da me? Kana da cikakkar dama na ka kauce mafaruwar haka a kanka, shine ta hanyar gaskatawa da kuma yin ayyuka na ƙwarai, yadda da kaje baka cikin azzalumai, kana cikin muminai masu imani, sai a ma kyakkyawan sakamako. Idan ka mutum ya bari duk da ya ji wannan kuma ya sakaci a gidan duniyan nan, shi ma ya shiga cikin wanda za su yi irin wannan da na sanin, to kaga ai kuma asara ta kare a kansa. Da haka yan uwa musulmai, mu yi bakin ƙoƙarinmu wajen ganin cewa mun bi dokokin Ubangiji bakin gwargwado, don kada irin wannan hali ya same mu a gobe kiyama. To bayan sun yi wannan magana, Allah ya ce wata rahum yu'raduna alaiha.
وتراهم يعرضون عليها خاشعين من الظل ينظرون من طرف خفي وقال الذين آمنوا إن الخاسرين الذين خسروا أنفسهم وأهليهم يوم القيامة ألا إن الظالمين في عذاب مقيم.
Watarahum yu'raduna alaiha khashi'ina min az-zulli yanzuruna min tarfin khafi wa qala alladhina amanu innal khasirina alladhina khasiru anfusahum wa ahlihim yawm al-qiyamah ala inna az-zalimina fi adhabin muqim. Allah ya ce watarahum yu'raduna alaiha, sannan kuma zaka gansu su azzaliman yu'raduna alaiha, ana bijiro da su ga wutar jahannama, ana bijiro da su zuwa ga shiga wutar jahannama. A lokacin nan Allah ya ce za ka gansu khashi'ina mina zulli, suna cike da tsoro na ƙasƙanci. Ƙasƙanci ya kama su saboda tsananin ƙasƙanci, tsoro ya kama su. Kasa akwai tsoro na ƙasƙanci, to irin wannan tsoron suke cikin shi. Yanzuruna min ɗarfin khafi, Allah ce suna duban wutar jahannama min ɗarfin khafi, ta hanyar satar gani, saboda tsananin tsoro ba su iya buɗe ido ma su kalli wutar, sai dai satar kallo suke ma wutar jahannama. A haka za a shigar da su wutar jahannama. Allah ya ce wa qala alladhina amanu, waɗanda suka yi imani sai su ce, idan suka ga wannan sai su ce innal khasirina, lallai waɗanda suka yi asara, cikakkiyar asara, alladhina khasiru anfusahum wa ahlihim yawmal qiyamati, su ne waɗanda suka yi asara kawunansu suka kuma yi asarar iyalansu yawmal qiyamati, ranar alkiyama. Su ne 'yan wuta. 'Yan wuta za su yi asarar kansu, duk wanda ya shiga wuta ya yi asarar kansa, sannan za su yi asarar iyalansu.
Domin idan iyalan nasu sun shiga wuta, ba wuri guda za a haɗa su ba, raba su za a yi. Kaga sun yi asarar iyalansu, ba su ba iyalansu, ba 'ya'yansu, ba matansu, ba kazansu, ba kazansu, a rarraba su a wutar jahannama. Idan kuma ma iyalan ba samu ba wuta suka nufa ba, kaga dai sun rabu, su suna aljanna, shi kuma yana wuta. To muminai a ranar za su ce duk wanda ya asara to ya biyo bayan wannan, wanda ya asara kansa, ya asara iyalansa a ranar alkiyama ta hanyar shiga wutar jahannama, kuma a wutar jahannamar a ce su dawwama a ciki. Allah ya ce ala, ku saurara, inna zalimina, kaga azzalimai, ai az-zulmul akbar, nan zalunci ana nufin babban zalunci, wa huwa al-kufr, shine kafirci, ai al-kafirina ana nufin kafirai, fi azabin muqim, suna cikin wata irin azaba matabbaciya, ai da'imun madawwamiya, ba ranar da za su fita. Sun shiga cikin waɗanda za a ce makhalidi da fiha abadan. Allah ya tsare mu. Allah ya ce mi.
وما كان لهم من أولياء ينصرونهم من دون الله ومن يضلل الله فما له من سبيل.
Allah ya ce wa ma kana lahum min awliya yansurunahum min dunillah wa man yudlillahu fama lahu min sabil. Allah ya ce idan an saka su wutar jahannama ɗin nan, wa ma kana lahum min awliya, ba su da wani majibinci, yansurunahum, wanda zai taimake su. Dan wuta bai da wani mai taimako min dunillahi, in ba Allah ba, kuma bayan Allah. Ai babu wani wanda zai iya tunkuɗe musu wannan azabar daga gare su, ba wani wanda zai iya cewa a sassabta musu azaban nan, babu. Allah ya sake maimaitawa cewa duk wanda Allah ya batar da shi, fama lahu min sabilin, ba ya da wani tafarki wanda zai bi ya cimma gaskiya, ai tariqun ilal haqqi fid dunya, wanda duk Allah ya batar da shi to baka da wani tafarki wanda zai bi ya je ma gaskiya a nan duniya. Wa ilal jannati fil akhirati, a ranar lahira kuma ba ya da wata hanya wanda za ta bi ta kai shi aljanna, dan bai yi aikin yan aljanna din ba. Da haka mu roki Allah ya shirye da mu, Allah mai shirye suwa ne. Mu roki Allah ta'ala ya kare mu daga darjewa da bacewa, Allah mai karewa ne. Allah ya tsare mu kuma ya kare mu. Da haka idan sun shiga ba su da wanda zai tunkuɗe musu wannan azabar ko kuma ya rage musu ita, za a dinga yi musu azaba ba ƙaƙƙautawa kenan. Allah ya shirye da mu. To bayan da Allah ta'ala ya ambaci halin da azzalimai kafirai za su kasance kenan a wutar jahannama a ranar alkiyama, tun daga abin da zai same su da iyalansu da makamantansu. To kuma yanzu Allah mai girma da ɗaukaka zai kira masu imani zuwa ga yin tattali, zuwa ga yin tattali don su kauce ma wancan haɗarin na faɗa wutar jahannama. Allah ya ce istajibu li rabbikum.
استجيبوا لربكم من قبل أن يأتي يوم لا مرد له من الله ما لكم من ملجأ يومئذ وما لكم من نكير.
Allah ya ce istajibu li rabbikum min qabli an ya'tiya yawmun la maradda lahu min Allah ma lakum min malja'in yawma izin wa ma lakum min nakir. Istajibu li rabbikum ay ajibuhu bit tauhidi wal ibada. Allah ya ce tattalin da za ku yi shine ku karɓa kiran Ubangijinku. Allah ya kira mu zuwa ga tauhidi, mu karɓa wannan kiran mu yi tauhidin. Allah ya kira mu zuwa ga yi masa da'a a ibada, mu karɓa wannan kiran mu yi masa da'a mu yi ibadar. Shine istajibu li rabbikum, ku amsa kiran Ubangijinku ta hanyar kaɗaita shi da kuma tsayuwa da ibadar da ya ɗora muku. Min qabli an ya'tiya yawmun, Allah ce ku yi wannan tun kafin wani yini ya zo, wanda wannan yinin la maradda lahu min Allah, ba wanda ya isa ya hana shi zuwa kuma bayan Allah, ba wanda zai iya mayar da shi. Ai annahu iza ata bihi la yarudduhu, In Allah ya kawo wannan lokacin, ba mai iya tare shi ya hana shi zuwa. Ba abin da zai hana wannan lokacin ya zo in Allah ya kawo shi. Wane yini ne? Shine yinin alkiyama. Kun ga wannan ya nuna duk ibada ba ta amfani ranar alkiyama. Ana ibada ne kafin a je alkiyama. Shi yasa Allah ya ce ku karɓa kiran Ubangiji, ku kaɗaita shi, ku yi masa ibada kafin wannan ranar ta zo. Malakum min malja'in, Allah ya ce a wannan ranar ba ku da wata mafaka, talji'una ilaihi, wadda za ku faki, yau mai izin, a wannan ranar ba inda ɗan adam zai je ya fake ma Allah, babu. Kowa sai ya halarci wannan wurin, kowa sai ya halarci hisabin da za a yi masa. Sannan wa malakum min nakir, sannan kuma ba ku da ikon yin inkarin aikin da kuka yi ko zunuban da kuka yi. Mutum ya rufe fuska ce shi bai yi ba, ba haka a lahira. Kaga a nan duniya a za a kawo mai laifi, ya yi laifin fa, amma da an zo da shi gaban alkali a ce kayi, sai ya ce bai yi ba, ya mursisi ya ce bai ba, kuma ya san ya yi. To a kotun Allah ba a haka. Mutum ba zai iya cewa bai yi ba bayan kuma ya yi ɗin. To shi ne Allah yake cewa a karɓa kiransa tun kafin wannan ranar ta zo. Ita ranar dai ba wanda ya isa ya hana ta ta zo. Sannan kuma idan ranar ta zo, mutum ba wani wuri inda zai je ya ɓoye ma Allah. Sannan kuma mutum bai iya cewa bai yi laifin da ya yi ba. To kaga yanzu mu ya rage shine mu karɓa wannan kira na Ubangiji. Allah ya ba mu ikon karɓa. Allah ya ce mi?
فإن أعرضوا فما أرسلناك عليهم حفيظا، إن عليك إلا البلاغ. وإنا إذا أذقنا الإنسان منا رحمة فرح بها، وإن تصبهم سيئة بما قدمت أيديهم فإن الإنسان كفور.
Na'am, Allah ta'ala ya ce fa in aradu fa ma arsalnaka alaihim hafiza, in alayka illa albalag. Wa inna idza azaqna al-insana minna rahmatan fariha biha, wa in tusibhum sayyi'atan wa sayyi'atun bima qaddamat aydihim fa innal insana kafur. Allah ya ce fa in aradu anil ijaba wal imani, idan ka gaya makafiran Makka ko ka gaya makafiran duniya cewa ku karɓa kiran Allah tun kafin lokacin alkiyama ya zo, ranar da ba inda za ku je ku fake, ranar da ba ku a iya yin musun aikin da kuka yi. To in duk ka gaya musu haka, sai suka yi watsi da wannan wa'azin naka, suka ƙi yin imani ɗin, suka ƙi karɓawa ɗin, Allah ya ce fa ma arsalnaka alaihim hafiza, ka ƙyale su, ba mu aiko ka ba ne ba don ka zama mai gadi a kansu wanda zai tsare su dole sai sun yi. Ba mu aiko ka da wannan manufar ba. Mun fahimta? In alaika illa albalag, kai abin da kawai muka aza maka shine albalag, ka isar. Da ka fada suka ji, to kai ka sauke nauyinka. Amma ba a ce dole ka zo ka tsare su ba sai sun yi. Fama arsalnaka alaihim hafiza, dan ba mu aiko ka ba a matsayin mai tsaro gare su. Abinda muka dora maka illal balag shine ka isar, ka fada musu. Mun gane? To kaga a cikin wannan akwai tausayawa ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ko ba haka ba? Akwai kuma tausayawa su ma gare su. Ba a ce a matsa musu ba dole sai sun yi. In sun yadda sun yi shikenan, in ba su yadda ba shikenan, a ƙyale su. Shi ko ba a sanya shi ba dole sai ya je ya tsare su ya ga sun yi. Aka ce kawai in ya faɗa musu shikenan, ya ida aikin shi. Wannan shine fa aikin manzan Allah. To kuma malamai suka ce shine aikin duk mai wa'azi, ya faɗa shine aikinsa. Amma ba aikinsa ba ne ba ya zo ya kama mutum sai ya yi sallah, ba aikinsa ba ne ba ya zo ya kama mutum sai ya yi azumi da tsiya, ba aikinsa ba ne ba sai ya zo ya hana ɓanna, waɗansu na shan giya ya zo ya ce sai ya hana su da tsiya. Wani duk ba aikin mai wa'azi ba ne ba. Shi aikinsa shine ya faɗa. Mun fahimta? Idan ya faɗa, ya isar da saƙon shi. Da haka Allah ya ce wa inna idza azaqna al-insana minna rahmatan, lalle mu Mun kasance idan muka ɗanɗana ma mutum rahmatan, wata rahama, minna, daga wurinmu, ai ni'imatun, wata ni'ima, kalgina, kamar wadata, wasu hati, kamar lafiya, fariha biha, sai ya farin ciki, ya ji daɗi da wannan ni'ima. Mun fahimta? Wannan ya ɗabi'a ce ta ɗan adam ko? Duk lokacin da ya samu, me yake? Murna yake, yana jin daɗi. Idan ba ka da kuɗi yau sai ka samu kuɗi, mutum ba murna yake ba? Sai ga yana murna. Kai kasuwanci ka ci riba mai yawa, sai kai ta murna. Kai ko alat ka ji, sai ga mutum yana jin daɗi, yana murna. Ko ba haka ba? A za a zo su ina ba na alkare.
Ya wuce kowane.
Ya wuce go. Sai mutum ya ji daɗi, sai ya murna saboda mi? Kuɗi sun shigo. Idan bai lafiya, Allah ya ba shi lafiya, sai ga yana jin daɗi, yana murna. To wannan ɗabi'a ce ta ɗan adam. Amma wa in tusibhum sayyi'atu, amma idan wani abu mummuna ya same shi, wani bala'i ya same shi, kuma bima qaddamat aydihim, bala'in nan ya same shi ne saboda shi abin da ya da hannuwansa, zunubi ne ya yi ma Allah, Allah ya jiho masa bala'i. Kaga wa ya jawo ma kansa bala'in? Shine ma fa ya jawo ma kansa. Yanzu idan aka yi masa haka, me ya kamata yi? Allah ya ce fa innal insana kafurun. A irin wannan lokacin sai ga ɗan adam kafurun, yana mai yin butulci lin ni'ima, akan waccan ni'imar da aka yi masa ta baya. Kun gane? Waccan ni'imar ta baya sai ya mata butulci, sai ya ce shi ba a masa komai ba. Ko ba ku ganin haka wajen mutane? Mutum ne da can fa su ne masu kuɗi, yanzu juya aka zo duniya ta juya, zai dawo bai da kuɗi, sai ya manta da an masa waccan ni'imar a baya, sai ya dinga yi ma Allah butulci, yana shi bai da komai, shi kaza, shi kaza, shi kaza. Ko mutum ne yana da lafiya, an masa ni'ima, sai aka jarabce da ciwo, ya dinga tsaye gumi kenan. Ya maimakon ya tuna a baya fa an bashi lafiyar nan, ya gode ma Allah. Da yana da kuɗi, yanzu bai da kuɗi, sun ƙare. Ai sai ya tuna cewa da fa yana da kuɗin nan, an mai ni'imar nan fa a da, sai ya haƙuri. Ko ba haka ba? To haka ɗabi'ar ɗan adam take, sai wanda Allah ya tsare. Allah ya sa muna cikinsu. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi a wani hadisinsa yake cewa ya ma'asharar nisa tasaddaqna fa inni ra'aytukunna akthara ahlin nar. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ya ku mata, ku dinga yin sadaka, ku dinga yin sadaka. Fa inni ra'aytukunna, ni na gan ku ku mata, aksara ahlin nari, ku ne kuka fi yawa a wutar jahannama. Faqalat imra'atun, sai wata mata ta ce walima ya rasulullah, manzon Allah ya akai haka, me yasa mata suka fi yawa a wuta? Faqala, sai manzon Allah ya ce li'anna kunna tukfirna ash-shakaya wa tukfurna al-ashira. Manzon Allah ce domin ku kuna yawan kai koke, kuna yawan koke, sannan kuma kuna yawan butulce ma abokin zama. Sai manzon Allah ya ce law ahsanta ila ihdahunna dahara summa tarakta yawman qalat ma ra'aytu minka khairan qattu wa hadha halu aktharun nisa. Manzon Allah ya ce miji da zai dinga kyautatawa matarsa tsawon zamani, kaga ba nima yake mata ba, sai rana guda yi ba daidai ba, me za ta ce? Sai ta ce ni tun da muke da kai ban taba ganin alkhairinka ba. Kaga wacce ni'ima ta baya mi ta yi da ta manta. To irin wannan ɗabi'a ta mace irin ta ce nan Allah yake magana. In aka yi ma ɗan adam wata ni'ima, sai ni'imar ta zo ta gushe, sai ce shi ba taɓa yi mai komi ba. To wannan ɗabi'a ce mummuna, Allah ya kawo ta a nan don mu ji ta, don kuma mu nisance ta, ka mu zama masu godiya ga Allah.
In baka lafiya sai ka tuna shekara nawa kai da lafiya. In baka da kuɗi, shekara nawa kai da kuɗi. Allah ya ba mu ikon gode masa. Sai Allah ya ce mi gaba.
لله ملك السماوات والأرض يخلق ما يشاء يهب لمن يشاء إناثا ويهب لمن يشاء الذكور.
Na'am, Allah ta'ala ya ce lillahi mulku samawati wal ard yakhluqu ma yasha yahabu liman yasha'u inathan wa yahabu liman yasha'u dhukur aw yuzawwijuhum dhukuranan wa inatha wa yaj'alu man yasha'u aqiba innahu alimun qadir. Allah ya ce lillahi mulku samawati wal ardi, mulkin sammai da ƙasa ko da ƙasai lillahi a hannun Allah yake. Yanzu shugaban Najeriya mulkin sa ina yake? Ya kashe Najeriya. Da ya fita nan ɗan Isa ya zama wa? Ya zama talaka, ba mai mulki ba ne ba. Shugaban Amerika da ya fita ƙasar Amerika ya zama ba shugaba ba, domin ya fito daga area inda yake shugabanci. Gwamnan Katsina da ya tsallaka ya shiga Tsanyawa, yanzu mene ne shi? Ba gwamna ba ne ba. Yanzu gwamnan Kano shine gwamna a nan wurin. Mun fahimta? Amma sai Allah ya ce da sammai da ƙasai gaba ɗaya mulkinsa a hannun Allah yake. Akwai mai ja? To Allah ke da. Mun fahimta? Sai ya ce ya ma ya sha'u. Allah yana halittar abin da ya ga dama. Allah yana halittar abin da yake so. Ga halittu nan yayi da yawa kala-kala. Ya habu liman ya sha'u inafan. Allah yana bayar da kyauta ga wanda ya so min al'auladi, kyauta ta ‘ya'ya, sai ya bashi inafan, ‘yan mata, la zukura ma'ahunna, ba namiji tare da su. Wa ya habu liman ya sha'u zukura, wani kuma in Allah ya ga dama sai ya bashi kyautar ‘ya'ya maza, la inatha ma'ahunna, ba mace tare da su. Ka karanta?
أو يزوجهم ذكرانا وإناثا ويجعل من يشاء عقيما إنه عليم قدير.
Allah ya ce aw yuzawwijuhum dhukuranan wa inatha, ko kuma idan Allah ya ga dama sai ya garwaya su, ya cakuɗa masu maza da mata. Wa yaj'alu man yasha'u aqima, wani kuma in Allah ya ga dama sai ya bar shi babu haihuwa din. Mun fahimta? To wannan duk kyauta ce ta Allah. Imamul Bagawi a cikin tafsirinsa ya buga misalai da waɗansu annabawan Allah, cewa har a cikin annabawan Allah haka Allah yake. Da Allah ya ce ya habu liman ya sha'u inafan, wanda Allah ya so yana ba shi ‘ya'ya mata, sai ya ce wa minhum Lut alaihi salatu wassalam. Cikin waɗanda Allah ya ma haka annaba akwai annabi Lut. Annabi Lut yana da ‘ya'ya amma duka mata ne, ba namiji ko ɗaya cikin ‘ya'yansa. Wa ya habu liman ya sha'u dhukura, wani kuma sai a ba shi ‘ya'ya maza zalla ba mace ko ɗaya. Nan kuma Imamul Bagawi ya ce ka Ibrahim Khalilullahi alaihi salatu wassalam lam yulad lahu unfa, kamar Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, shi kuma ‘ya'yansa duka maza ne, annabi Ismail, Annabi Ishaq, sai wa? Ai su kenan ko? Su kenan. ‘Ya'yan shi duka maza ne, ba mace ko ɗaya.
Sai Imamul Bagawi ya ce da kuma Allah ya ce au yuzawwijuhum zukuranan wa inatha, ko kuma a garwaya masa maza da mata. Sai ce kuma wannan kamar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Annabi Muhammad yana da 'ya'ya maza, yana da 'ya'ya mata. 'Ya'yansa bakwai a duniya, maza uku, mata huɗu. Kaga an haɗa masu kenan. Da ya ce wa yaj'alu man yasha'u aqima, wani kuma sai a bar shi ba 'ya'ya. Sai ce kamar Annabi Yahaya da Annabi Isa, ba su ba su da 'ya'ya. Annabi Yahaya bai da 'ya'ya, Annabi Isa ma haka. To ko a cikin mutane a yanzu za ka iya samun wannan misalin, ko ba haka ba? Wani sai ya ga 'ya'yansa duka maza ne, wani kuma sai ya ga 'ya'yan duka mata ne, wani sai ya ga an bashi maza an bashi mata, wani sai ya ga baya haihuwa. To wannan kyautar kyauta ce daga wajen Allah. Sawa'un an baka maza zalla, an baka mata zalla, an hada maka, domin Allah cewa ya habu liman ya sha'u, yana bayar da kyauta ga wanda ya so. Kaga wannan sai nuna mana 'ya'ya kyauta ce daga Allah. Wani ne baya son kyautar Allah? Babu. Ashe idan Allah ya ba mu kyautar 'ya'ya, ya kamata mu gode masa ko bai kamata ba? Ya kamata mu gode masa. To ya ke gode ma Allah in ya baka kyautar 'ya'ya? Shine farko, 'ya'yan nan da Allah ya baka, ka tashi tsaye kai musu tarbiyya, tarbiyya ta musulunci, ka ba su ilimi, ilimi mai inganci, ilimi na addini da ilimi na rayuwa. Wannan duk yana cikin godiyar da kai ma Allah. Amma ka watsar da yara, baka damu da cinsu ba, baka damu da shansu ba, baka damu da tufafinsu ba, baka damu da wurin zamansu ba, baka damu da karatunsu ba. Shin ka gode ma wannan kyauta da Allah ya maka? Da haka mu dage, Allah ya mana baiwa, Allah ya mana kyauta, mu gode ma Allah akan wannan ni'ima da ya mana, mu yi abin da ya kamata game da waɗannan 'ya'ya. Allah zai tambaye mu kuma gobe kiyama, domin 'ya'yan kuma amana ne, kuma Allah zai tambaya akan wannan amana din. To yana da kyau lokacin da Allah zai tambaye ka, ya zamanto kana da bayanan da zaka iya kare kanka. Allah ya sa mu dace. Sai Allah ya saura aya biyu ko? Ina ganin mu ida.
وما كان لبشر أن يكلمه الله إلا وحيا أو من وراء حجاب.
Na'am.
أو من وراء حجاب أو يرسل رسولا فيوحي بإذنه من يشاء إنه علي حكيم.
Na'am. Wa ma kana li basharin an yukallimahu Allahu illa wahya aw min wara'i hijabin aw yursila rasulan fayuhi bi iznihi ma yasha'u innahu aliyun hakim. A wannan aya Allah subhanahu wata'ala zai bayyana muqamatul wahayi bin nisbati ila janibillahi azza wa jalla. Zai bayanin matsayin wahayi idan an jingina shi ga Allah mai girma da ɗaukaka. Allah subhanahu wata'ala bai magana da wani mutum kowaye shi sai ta hanyar wahayi. To wahayin nan kuma yana da matsayi matsayi kamar guda uku. To shine a nan ciki Allah zai bayanin wannan matsayin. Allah ya ce wa ma kana li basharin an yukallimahu Allah, bai dace ba ga wani mutum Allah ya magana da shi kowaye shi, illa wahayan, sai dai ta hanyar wahayi. To ta hanyar wahayi shine me? Ai almanam aw bil ilham. Nan da aka ce wahayi, ko dai ta hanyar bacci ko ta hanyar ilhama. Kun fahimta? In annabi ya kwanta bacci, To Allah yana magana da su ta cikin bacci, kuma wannan maganar da ya yi da su cikin bacci sunanta wahayi. Kamar yadda Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam yi mafarki da ɗansa ko ga yanan cikin suratu wannan Safat, falamma balaga ma'ahu sa'aya qala ya bunayya inni ara fil manami anni azbahuka fanzur ma za tara. Kaga ya kira ɗan ya ce kai ɗan ɗana, na yi mafarki, a mafarki na ga ina yanka ka. Mafarkin annabawa gaskiya ne, abinda ake cewa in yanka ka kenan, amma me za ka ce? Me za ka ce? Kaga in ɗan yanzu ne ai sai ya ce wannan mafarki dai a ƙara duba ko dai ba a gani ba sosai. To shi Annabi Ismail ya ce a yanka shi. Su kaga anan ta mafarki Allah ya magana da Annabi Ibrahim, ya ce mai je yanka ɗansa. Ko kuma ta hanyar ilhami, ta hanyar ilham, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya yi wahayin ilham ga mahaifiyar Annabi Musa lokacin da ta haifi Annabi Musa, Fir'auna yana yanka yara, da ta duba ta ga namiji ne, me ta yi? Sai ta sa yaron nan cikin akwati. Allah me ya ce? Wa auhaina ila ummi Musa an ardi'ihi fa idza kibti alaihi fa alqihi fil yammi wala takhafa wala tahzani. Kaga sai Allah ce sai muka yi mata wahayi. An ce wannan wahayin na ilhama ne. Wahayin ilhama shine kawai Allah ya cusa maka abu a zuciyarka sai ka faɗa. Ita kawai yanzu tunanin aka sanya mata, ba wai mala'ika aka turo mata ba, tunanin aka sa mata a zuciya sai ta aikata. To kaga Allah yana magana da mutum ta wannan hanyar, ko ta hanyar bacci ko ta hanyar ilhama. Aw min wara'i hijabin, ko kuma Allah ya magana da shi magana amma min wara'i hijabin, da shamaki tsakani, mutum shi baya ganin Allah amma ya ji maganar Allah. Mun fahimta? Kamar yadda Allah ya ma Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Amma sai da Allah ya mashi hu, Allah ya magana da wa? Ya yi magana da Annabi Musa. Walamma ja'a Musa limiqatina wa kallamahu rabbuhu. Haka Allah ya ce, wa kallamahu rabbuhu, ubangijinsa ya yi magana da shi. Har ma Annabi Musa da ya ji maganar Allah ya ji daɗin zancen, ƙala rabbi arini anzur ilaika, sai ce ya Allah a bani dama in ganka mana. Ƙala lan tarani, Allah ya ce baka iya gani na. So Annabi Musa ya ji maganar Allah. To kaga wannan shine min wara'i hijabin, wahayi ne amma min wara'i hijab, ta shamaki a tsakani. Aw yursila rasulan, sai hanya ta uku ta wahayi shine Allah ya turo da ɗan aiki, malakan ka Jibril, ya turo da mala'ika kamar yadda yake turo mala'ika Jibril. Ba lalle sai mala'ika Jibril ba, domin waɗansu mala'ikun ai sun zo wajen manzan Allah sun yi magana da shi, Allah ya aiko su. Fayuhiya bi iznihi, sai ya wahayi ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Irin wannan wahayin shine wanda muka yi magana baya a cikin suratu Fussilat, ko wanda muka ce akwai hanyoyi guda nawa wanda mala'ika Jibril ke magana da manzan Allah. Shine ko dai ya ji kamar ana kada ƙararrawa a kansa sai ya ji ayoyin kawai sai ya hardace su, ko kuma ya zo mai a matsayin mutum. To wannan mala'ikan da zai zo yakan zo bi iznihi, ai bi iznillah, yakan zo da izinin Allah, sai ya kawo wahayin ma ya sha'u, abin da Allah ya so. Innahu aliyun Hakim, lalle shi Allah maɗaukaki ne, hakimun, sannan mai hikima ne a cikin ayyukansa. To duk wanda ya ce ya yi magana da Allah, sai a ce ya faɗi ta wace hanya ya yi magana da Allah cikin hanyoyin nan guda uku. Mun fahimta? In ya ce mafarki ya yi ilhama, mafarki ne ha, sai a ce mafarkin ka kai ba annabi ba ne, mafarkin annabawa shi ne gaskiya. Yanzu kawai kai mafarki ka yanka ɗanka, gobe sai ka je ka kama shi ka yanka shi? To mafarkin annabawa shi ne gaskiya. To tun da kai ba annabi ba ne ba, yanzu wannan mafarkin naka bai hau ba. Mun fahimta? Bai hau ba.
Amma ilhama, da yawa daga cikin malamai suna ganin Allah yana ilhama ma waɗansu bayansa, ba lalle sai annaba ba, kamar yadda yawa mahaifiyar Annabi Musa. Allah ya cusa maka wani tunani, sai ka aikata wannan tunanin, shine ilhama ne. Mun fahimta? Amma ka ce an turo maka mala'ika, to kuma baka isa ba, don kai ba annabi ba ne ba. Mun fahimta? Shi yasa wani mutum a Amerika ya ce shi annabi ne, ya ce har ma wahayi ana kawo mai. Sai wani ya tambaye shi ya ce, wa ke kawo maka wahayin? Sai ya ce mala'ika Jibril. To shi ya ga to ta ina zai ga mala'ika Jibril? Sai ce to bari ya gwada shi ya gani. Sai ya buga mashi waya. Da shi annabin ƙarya ya ɗauka, ya ce hello, ya ce hello, cewa ke magana? Sai ya ce mashi mala'ika Jibril ne yake magana. Sai shi annabin ƙarya ya ce to ƙarya kake, ya za a mala'ika ya bugo waya? Sai ce to kai ma ƙarya kake da kace yana zuwa wurin ka, ya za kaga shi yayin karin mala'ika ya bugo waya, amma kuma ake guda shi yana claiming yana zuwa wurin shi. Zai ce to kai ma ƙarya kake da kace ya zo wurin ka. Allah mai hikima ne. To ayat Allah ya ce mi wa kadhalika.
وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ولكن جعلناه نورا نهدي به من نشاء من عبادنا وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم.
Ila siratillah.
صراط الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض ألا إلى الله تسير الأمور.
Na'am, Allah ya ce wa kadhalika auhayna ilayka ruhan min amrina ma kunta tadri mal kitabu wal imanu walakin ja'alnahu nuran nahdi bihi man nasha'u min ibadina wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Allah ya ce wa kadhalika auhayna ilayka ruhan min amrina, wa kadhalika ay mithlu iha'ina ila ghayrika min ar-rusul. Kamar yadda ka ji mun yi wahayi ga annabawan da suka zo kamun kai, to wa kadhalika auhayna ilayka ya Muhammad, kamar haka ne kai ma muka yi wahayi gare ka ya kai annabi Muhammad. Ruhan, muka yi maka wahayin ruhi. Ruhi a nan shine huwal qur'anu, shine alqur'ani. Me yasa aka kira shi ruhi? Domin bihi tahayal qulub, da shine ake raya zukata, da shine ake raya zukata. Min amrina, muka sabkan maka da alqur'ani min amrina, daga cikin al'amuran mu, alladhi nuhihi ilayka, wanda muka yi maka wahayi. Ma kunta tadari mal kitabu, kafin mai maka wannan wahayin baka ma san menene littafin ba, baka san ma menene alqur'anin ba. Walal imani, imanin ma baka sani ba. Ai shara'ihi wa ma'alimi, baka san shari'o'in musulunci ba, baka san ilmominsa ba da sauransu, duk baka sani ba, har sai lokacin da muka yi maka wahayin alkur'ani, sai ya raya zuciyarka, sai kana karantar da duniya shari'a, kana fitar da mutane daga cikin duhu zuwa hasken musulunci. Walakin ja'alnahu nuran, Allah ya ce sai dai shi wannan alkur'anin da muka yi maka wahayin shi, ja'alnahu, mun sanya shi nuran, ya zama haske, nahdi bihi man nasha'u min ibadina, muna shiryar da wanda muka so daga cikin bayanmu da shi. Wa innaka, kuma lalle kai annabi, latahdi ila siratin mustaqim, kana kira, ai ta da ubil wahayi ilayka, kana kira da wahayin da muka yi maka zuwa ga tafarkin nan wanda yake mai kakki. Ka ganin sai aka ce latahdi, kana shirya suwa, ila siratin mustaqim, zuwa ga tafarkin nan miƙaƙƙe. A can wani wuri kuma Allah ya ce innaka la tahdi man ahbabta. Kaga hidaya kala biyu ce kenan. Akwai hidayal irshad, akwai hidayatul irshad. Hidaya ta ka nuna mutum gaskiya, ka nuna mashi shari'a, ka ce mai wannan abin shine daidai, wannan abin shine ba daidai ba. Amma hidaya ta taufiki, Allah ya sa mutum ya bi abin da aka kira shi, to wannan na Allah ne.
Da haka nan da aka ce kana shirya suwa zuwa ga tafarki na daidai, ma'ana kana shiryar da mutane, kana bayani, kana nuna musu tafarki na daidai din. Amma a samu damar bin tafarkin, to kuma wannan shari'a ce a hannun Allah take. To shi tafarkin miƙaƙƙe ya yake? Sai Allah ya ce siraɗin lahi shine tafarkin Allah, alladhi lahu ma fis samawati wa ma fil ardi, wanda shi Allah nan shi ke da mallakar duk abin da ke cikin sammai da abin da ke cikin ƙasai, mulkan wa khalqan wa abidan, mallakarsa ne, halittarsa ne, kuma bayansa ne. Mun gane? Idan ka ce mulkan, to fa huwa malikuhum, ya zama shine mamallakinsu. In ka ce khalqan, fa huwa khaliquhum, shi ya halicce su. Idan ka ce wa abidan, fa huwa rabbuhum, shine ubangijinsu. Sai ya ce ala ilallahi tasirul umur. Ku saurara, dukkan al'amura ga Allah ne suke komawa, ga Allah ne suke komawa. Komai da ka sani, wajen wa za a maida shi? Wajen Allah ake maida shi. Allah ta'ala ya sa mu koma cikin sa'a. Wannan sura ta ƙare. Idan Allah ya kai mu gobe, za mu tashi sura ta gabanta insha Allah ta'ala. Abinda muka karanta na daidai, Allah shi ba mu ladai. Kuskuren mu kuma, Allah shi mana afuwa, shi yafe mana baki da. Allah ka nuna mana gaskiya gaskiya ce, ka ba mu ikon binta. Ka nuna mana ƙarya ƙarya ce, ka ba mu ikon guje mata. Halin da ƙasar mu take ciki, abubuwan da suke faruwa na kashe-kashe da satar mutane da sauran ayyuka na ta'addanci, Allah ka yaye mana. Allah ka maido mana da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Allah ka amintar da mu a duk inda muke. Halin da muke ciki na wahalhalu na rayuwa, wahalar kuɗi, wahalar man fetur, wahalar kaza, Allah ka yaye mana. Allah ka yalwata mana, ka azurta mu ya Allah, ka azurta mu da azurtawa ka ya Allah. Ka yaye mana wahalhalu, ka kawo mana sauƙi a cikin al'amura na rayuwarmu. Akwai wata baiwar Allah wadda jiya bayan mun ƙara karatu aka ce ta rasu. Muna sanya ta cikin addu'a, muna roƙon Allah ta'ala ya jikanta, Allah ya yafe mata kurakuranta, Allah ta'ala ya ɗora ayyukanta na alkhairi akan mizani, kurakuranta kuma ya mata afuwa, ya yafe mata. Allah ka sa kabarinta ya zama yanki daga yanki na aljanna, ka kare kabarinta zama rami daga ramuka na wutar jahannama. Dukkan magabatanmu wanda suka rigaye mu, Allah ka ji kansu, Allah ka kyautata makwancinsu. Mu kuma da ke raye, Allah ka ba mu ikon cikawa da imani in lokacin mu ya zo. Fa subhanaka allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Na'am. Na afwan, ina zuwa, muna saurara Allah. Wajen na'am. Eh, Annabi Lut, ba Nuhu ba. Eh, Annabi Lut, Annabi Lutu yau shine ke da 'ya'ya mata, sai Annabi Ibrahim 'ya'ya maza, sai Annabi Muhammad shi kuma a garwaya masa. Yawwa, ba wai duka, wannan misali ne kawai aka buga, ba ambaci sauran annabawan ba. Kawai wannan an kawo su ne a matsayin misali cewa annabawa ma ga Allah yana wannan rabon haka.
Dangane da a ce wani annabi.
Na'am.
Mene ne sharaɗin?
A ce wani annabi ne? To farko dai Allah ya yi masa aiki, a mashi wahayi. Sannan na biyu, a ce isar da wannan saƙon ga waɗansu mutane, ko da mutum ɗaya ne, to ya zama annabi. Ka fahimta? Yauwa, a ba shi littafi, sannan a ce ya wa'azi da wannan littafin, to wannan shine ar-rasul, manzo. Amma shi annabiyu shine wanda aka ce ya jaddada littafin wani annabi, a bisa zance mafi inganci na malamai. Kaga kamar tsakanin Annabi Musa da Annabi Isa an yi annabawa da yawa, amma mafi yawancinsu annabawa ne ba manzanni ba, don da Taura suka ci gaba da aiki. To amma duk annabin da aka ba sabon littafi, shari'a kenan, shari'an nan kuma sai aka ce ya sanar da mutane, to wannan ya zama annabi kuma ya zama manzo.
To Allah shi gafarta malam, kamar bawan Allah da aka tura Annabi Musa alaihi salam ya je ya koyi ilimin shi cikin suratul Fatiha.
Na'am.
Ya koyar da Annabi Musa wani ilimi.
Na'am.
Kuma ya ce abin nan ba daga gare shi yake ba. Amma waɗansu malamai suna ɗaukar shi ba annabi ba ne.
Ai ilimin da ya koyar da shi nawa ne ne? Nawa ne ne ilimin da ya koyar da shi?
Na Allah ne.
Ai tana iya wani annabin aka ba shi, shi ya hau wannan da'awar ta wannan annabin ne. Amma Kidir akwai sabanin malamai, waɗansu malamai suna ganin annabi ne, waɗansu kuma suna ganin ba annabi ba ne ba. Abinda ya sanya, domin malamai sun tafi akan cewa annabawa manzanni wanda Allah ya faɗa a Alƙur'ani su 25 ne, ka Kidir baya ciki. To shi ya sanya waɗansu malamai suke ganin ba annabi ba ne ba. Sannan idan an gina kan wannan bayanin da kai yanzu, waɗansu kuma sai su ce annabi ne. Amma dai zancen da malamai suka farin jiharwa shi ya cewa shi ba annabi ba ne ba, wani salihin bawa ne aka yi wanda kawai Allah ya sanar da shi waɗansu ilmomi na musamman don ya zama darasi ga shi Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Domin ayan ka kalla abin da ya jawo bayanin har aka tafi zuwa gare shi, Annabi Musa ne aka tambaya wa ya fi ilimi a duniya. Maimakon ya mai da ilimi ga Allah, sai ya ce ni. To sai Allah ya ladabtar da shi don ya nuna mai cewa a'a, ilimi ga Allah ake mai da shi. Sai aka ce to ga wani mutum ma ya je ya nemi ilimi a wurinsa. Ka fahimta? So akwai sabanin malamai, waɗansu suna ganin annabi ne, waɗansu suna ganin ba shi ba ne ba. Amma zance mafi inganci ba annabi ba ne ba, manzo ba ne ba, annabi ba ne ba, domin Allah bai lissafa ya cikin annabawa ba wanda ya faɗa a cikin Alkur'ani. So akwai ire-iren su kamar shi Kidir din, kamar Lukman Alhakim, wanda har sura ke da akwai ma, kaga ai shi ma malami ne. Amma abin da malamai suka fi tafiya akai cewa shi ma ba annabi ba ne ba. Malamai ne kawai, mutanen kirki ne malamai aka yi.
Allah shi gafarta malam, bayan mun gama wa'azi.
Na'am.
Wani abu ya auku a nan
Na'am.
Custom suka biyo wani kuma suka halbe shi a motar ta tsaya.
Eh.
Mutane suka kwashi kayayyaki.
Wanne kayan da ya ɗauko? Kayan da shi mutumin ya ɗauko?
Kayan da mutumin ya.
Eh.
To kuma waɗansu suna ganin ma aikin custom ɗin ma da yadda suke kashe mutane kamar na jami'an tsaro, kamar wani abin kyama ne. To shi ne muke son ƙarin bayani cewa kuma ga wata aya ce su Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa in an gama sallar juma'a wa a cikin doka ku yi ciniki. To cinikin nan ko kuma aikin da custom ɗin nan suke yi, ya yake?
A aikin da kwastam suke aiki ne lafiyayye a shari'a. Domin ko akwai abin da ake ce ba masalihul mursala. Masalihul mursala, kowace al'umma tana iya makanta dokoki ko tsare-tsare, musulunci baya faɗa da su. Tare da cewa dokokin nan ba za ka iya ganin sa alƙur'ani ba ko hadisi kai tsaye, sai dai saboda maslaha na zaman lafiyar al'umman nan da zamantakewar su, to suna iya kansu waɗannan dokokin. In dai ba su ci karo kai tsaye da musulunci ba, to musulunci yana barin al'umma ta yi haka. To dokokin da ƙasashe suke ba kansu, to galibi a nan ciki malamai suke saka su, a nan ciki malamai suke saka su. So idan ƙasa ta yi makanta doka saboda wata maslaha na al'ummarta ko tattalin arzikinta ko tsaronta ko ci gabanta, ta ce abu kaza da abu kaza da abu kaza ba a yadda a shigo da shi a ƙasar ba, in har za a shigo da shi sai an bi ƙa'ida, wannan yayi. So abin da ya kamata mutane su gane, kamar yadda Najeriya ce dokar nan, duk ƙasashen duniya suna yin dokoki irin wannan, su ce abu kaza kada a shigo musu da shi a ƙasarsu. Kuma galibi sukan yi wannan ne saboda kallon wata maslaha ta ita wannan al'umma ko ita wannan ƙasa ɗin. Mun fahimta? To idan ƙasa ta yi irin wannan dokokin, malamai suna cewa babu laifi, ana iya bin waɗannan dokokin. To sai dai ko a tsari na ƙasa ɗin, ai shi aikin yana da dokoki, yana da ƙa'idoji. To kullum idan wani ya zo ya saba ma ƙa'idar aikin, ba aikin za a kalla ba, wa za a kalla? Shi wannan wanda ya zo ya saba ma wannan ƙa'ida. Abinda doka ta ce, kwastom mun sani a bakin boda suke aiki, amma ka biyo mutum har cikin gari, ka zo da sunan ya shigo da kayan laifi, kana son ka ƙwace wannan, abin da suke cewa su kansu a tsarin aikin nasu ya saba ba. Da ka ga yanzu wanda ya yi wannan, Shine yanzu ya saba ma ka'idar aikin, amma ba shi aikin ne za a kalla ba. Mun fahimta? So akwai kurakurai. Yanzu kamar 'yan sanda, ai suna abubuwan da ba aikin ɗan sanda ya ce ai ba, ko? Sai ka ce aikin ɗan sanda ya zama haramu? A sojoji suna yin abin da ba dokar aikin ne ta ce ba. Wani ne kawai zai zo ya karya tsarin aikin da dokar aikin, sai wani abu daban. To kaga yanzu ba aikin za a yi magana ba, sai dai a yi maganar shi wannan. To wannan shi ne abin da ya kamata mutane su gane. Idan su jami'an tsaro na kwastam, ga dalilin da ya sanya gwamnati ta ɗauke su, kuma ko hana shigowa da shi shinkafa da sauransu, suna faɗan dokokinsu wanda in kana so ka shigo, ka je ka cika wannan ƙa'idojin sai ka shigo da su. Kamar motoci ne, ai custom duty ake, ko in ka je kai custom duty, wa zai kama ka? To amma sai ka shigo da shi ta barauniyar hanya. To shi ne abin da su suke magana, shi ne kuma aikin da aka ɗauke su su tsare. So irin waɗannan dokoki wanda ƙasashe suke makansu, to malumma na musulunci suna saka su a cikin irin waɗannan dokoki na masalihul mursala ake ce musu, wanda ka'ida ce a mazhabin Malikiya. Amma idan aka yi wata ka'ida ka kamar Saudiya lokacin da aka yi corona, sai suka ce kada a je aikin hajji. A ƙarƙashin wannan ka'idan ne suka yi wannan dokar, tare da cewa aikin hajji rukuni ne. Wanda ma suka ce a daina jam'i a masallatai, duk ƙarƙashin wannan ne suka fitar da waɗannan dokokin, a har ma sahu suka dinga rabawa, duk saboda maslaha ne ta al'umma gabaki ɗaya. To ire-iren waɗannan dokokin musulunci bai faɗa da su. Da haka ba za a ce aikin kwastam aiki ne haramtacce ba, ba za a ce haka ba. Wajibi ne ma a samu musulmai da yawa su shige shi, domin shigar ma shine zai sanya a yi mai gyaran da in ana gana akwai wata ɓanna za a iya gyarawa, amma ba a kyamace shi ba. Shi yasa in mun kalli da awar Malam Abubakar Gumi, tun yana raye ya ta ƙarfafan musulmai su shiga irin waɗannan ayyukan, wanda kuma shigar su ɗin ya taimaka sosai, ya taimaki musulunci, ya taimaki al'umman musulmai. Mun fahimta? Kullum mu dinga kallo ƙasar nan ba mu kaɗai ba ne ba, muna zaune da arna, kuma kowa ya san arna ba sa son mu. Bal a duniya ni ina cewa ma ban taɓa ganin Kirista mai ƙin musulmi ba irin Kiristan Najeriya, Kiristan ma musamman na arewa. To yanzu dai idan mu musulmai muka runguma hannunmu, duk muka mamman suka waɗannan ayyukan suka je suka shige suka mamaye shi, kuna ji zai zama maslaha ga addininmu? Ba zai zama ba. So wannan kada a kalli wannan yan bandar yan karama, a kalli waccan babban maslaha mai rinjaye din, sai a rajjaha a kanta cewa wannan aiki babu laifi a iya zuwa a yi. Kuma duk wanda zai shiga irin wannan aikin, ko ɗan sanda ko kwastam ko soja, ya shiga a zuciyarsa da niyyar ya taimaki addininsa, to sai Allah ya taimake shi. Allah ya sa mu dace. Allah.
Wato wannan ma malam labarai ne daban-daban, amma dai wasu labarai daga baya sun ce wannan mutumin da aka kama da wannan abun shi ya waya da wanda ke da kayan, tunda kaga idan an kama mota da kayanta duka kama su ake. To aka ce sai mai kayan ya ce akwai mutane wurin, sai ya ce to ka bar mu mutane su ɗauki kayan. Haka wasu labarai ke cewa, wasu na cewa kuma wa wasu kai, amma dai gaskiya jiya wani ya haɗi wa mu shi ya ce gaban shi aka yi, shi mai kayan ya ce a ban mu mutane su ɗauka, kada a ce su kwastam ɗin sun da kayan duka. Da haka sai aka ban mu mutane suka wawashi kayan. To ka ji yadda aka yi. Shi wani da ke huɗu ma haka ya ce haka shi mai kayan ya ce da a bari su tayar da motar su tayar da kayan, to kwamma a ban ma mutane su ɗebi kayan su su tayar da motar, tunda dole dai sai ya asara su duka.
Dole ne.
Eh, to haka wani ya huɗu yau shi gaskiya.
Na? Shi mai kaya?
Wallahi jiya wani yawa mu dai jiya wani.
Su kansu kwastam ɗin abin da suka ce, ku ɗauki kayan mu taimaka muku ku taimaka da in muka bar muku motar nan zai dawo.
To kaji.
Zance ku cewa kun kwashe mishi kayan. Abinda kwastam ɗin su kansu suka ce
Ni dai jiya, ni jiya na manta wanda ke wace aye su suka ce masu kwashe kayan. So labarai ne ke ta zuwa daban-daban ba kawai da ake ala.
To Allah ya sa wani mafita. To subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Assalamu alaikum.
Wallahi mu dai ci aka yi.